Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 25. An sa ne miƙe bi bayan Anal yana ci gaba da tsokanar ta yana dariya. Tambayar shi ce ta ce, yaushe za ku koma ne? Sai Abba ya amince ya bani ke sannan za mu koma. In bai amince ba ya za ka yi? Rawani kawai zan nema na sha naɗi na dinga bin ki kiwo. Dariya ce ta ce, shikenan ka zama buzu. Tunda ina son buzu ai dole na zama buzu. Tun daga nesa Anal ta hango mutane a ƙofar gidansu, sai kawai ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Ansar ta duba ta ce, me ke faruwa a ƙofar gidanmu? Kin cika a zarbaɓi loki, ba ta ƙofar gidan za mu wuce ba? Kafin ta bashi amsa ta ga Abdullahi ya nufi wajensu yana dariya. Farin ciki bayyana akan fuskar shi. Yana zuwa ya rungume Ansar. Ya ce, ina taya ka murna ɗan uwa. Allah ya cika maka burinka, yau Allah ta zama mallakin ka halak malak. Yanzu na aka ɗaura auren ku. Ya sake shi yana ci gaba da dariya. Ansar da Anal ne suka yi mutuwar tsaye. Shi kuwa ya ciro dabino guda ɗaya daga aljihu ya ɓare ya sa wa Ansar a baki. Ya juya ya bar sa tsaye kamar status. Anal ce ta kalli Ansar baki buɗe tsabar mamaki da tsoro. Ta rasa abin da za ta ce. Sai kawai ta ja ƙafafuwanta ta nufa cikin gida. Tana sa ƙafarta wasu mata guda biyu suka kama ta suka nufi bukka a damara da ita. Ansar kasa yarda da abin da kunnen shi ya ji. Yayi ya nufi wajen jama'a da ke tsaye, hannun shi a bayar ko. Ya dinga nuna shi a jama'a yana guzanci. Tsoro ne ya kama shi, jikin shi ya ɗauki rawa. A zuciyar shi yana faɗin, na shiga uku. Ba dai tatsuniyar da Abdullahi ya gaya min ce ta tabbata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da na zo ba da haƙuri sai a bige da ɗaura min aure ba tare da izinin iyayena ba. Idan hakan ce ta kasance, me zan ce da su? Abu ne da saki hannun shi ya ci gaba da magana. Ansar ya ja jiki babu lakayar ko hannun Abdullahi ya ja suka nufi nesa da mutane. Muryar shi na rawa ce, Abdullahi, da gaske ne ma an ɗaura aure na da Anas? Da gaske ne mana. Alhaji Ibrahim ya gama maka komai. Gumi ne ya karyo Ansar. Maƙogaransa ya ji ya bushe, cikinsa ya ba da wani kululu. Da ƙyar ce, wannan wani irin aure ne Abdullah? Ya zan yi da daɗi? Sanin kanka ne ban taɓa saba wa umarnin shi ba. A tunanina zan ci gaba da lallaɓa shi har Allah ya sa ya amince. Amma yanzu komai ya lalace. Ban san da wani ido zan kalle shi ba, ban san da wace kalma zan fuskance shi da ita ba, ta yadda zai yarda da cewa ba laifina ba ne. Abdullah ne ya dafa kafaɗar shi ya ce, ka kwantar da hankalinka Ansar. Insha Allah ba abin da zai faru. Ko ka manta waye former controller a wajen shi? Kai dai ka saki ranka mu sha shagalin bikin buzaye. Ka bar ma former controller sauran badakalar. Tunda ka ga yayi wannan yanka ɗayan, akwai abin da ya taka. Abdullah ne ya ci gaba da ƙarfafa mishi gwiwa sai da ya ga hankalin shi ya kwanta sannan suka koma cikin mutane. Alhaji Ibrahim ya keɓe da Ansar ya ƙara kwantar mishi da hankali. Yamma Lis Alhaji ya wuce shi da direban shi. Ana gama sallar isha'i mata suka fara kiɗe-kiɗe da wake-wake. Aka fito da amarya tsakiyar gida. Ta kame a kan kujera ta sha ado da kayan saki fari da baki. Tun daga tafin ƙafarta zuwa fuskar ta rufe yake. Maza kuma na ƙofar gida suna nasu shagalin. Sai tsakar dare jama'a suka watse. Isaac ne ya kai sa Ansar masaukin su, wani ɗakin bukka ne mai girma sosai. Yana ɗauke da gadon ƙarfe guda biyu da katifa. Duk gajiyar da ke jikinsu kasa bacci suka yi, dole suka bige da hira asuba ta yi. Idanuwansu biyu. Washe gari ma aka tashi da sabon shagali wanda ya fi na daren jiya. Ƙaton raƙumi aka soke. Mata na ta faman girki. Har zuwa lokacin Ansar bai ƙara ganin Anal ba. Abdullah ne ya ja Ansar suka gefe ya ce, Ansar, na ga alamar mutanen nan ko yau ba za su bar mu mu ga Anal ba. Idan muka sake kwana a garin nan kashin mu ya bushe saboda tsabar baccin da nake ji. Yanzu haka idanuwa na yaji suke mun. Ansar ne ya ajiyar zuciya ce, bar kawai Abdullah, kai baccin ne damuwarka. Ni gadon baya na ke ciwo. Daurewa kawai nake amma ni kaɗai na san yadda nake ji. Abdullah ne ya kirkire dariya ce, sai kai mijin buzuwa. Ga awakai ga raƙuma. Yau dole mu ɗibi naman raƙumi. Ɓata fuska Ansar ya ce, kai faɗan iska ne. Sai an kai ne da ya ka ɗibi naman raƙumi, ni kan in ka ganna a lahira kai na aka yi.
Dariya ya ƙara ƙirƙira mai, ya ce Allah ya so mu. Da ba mu zo da guzurin snack da drinks ba da mun mutu wallahi. Shi ma dariya ya ce aure da wuya wallahi. Musamman irin naka kuwa. Nan suka sake sakin dariya suna tafawa. Yamma lis aka dunguma zuwa cikin sahara, aka kafa ramfuna. A wannan karan ba Anal kaɗai ta sha ado ba da kayan buzaye, har da Ansar ya sha naɗi cikin baƙin rawani. Ga wata doguwar igiya da aka tsoke masa. Su masu Abdallah da Isa ba basu a baya ba, sun sha kayan buzaye. Salima da yake ta fara ce sai ta saje da su, kai ka rantse buzuwa ce. Angon amarya na zaune akan wata kujera wacce aka saka da kaba. Fuskar amarya na rufe, Ansar shi ma yana kusa da ita. Wani katon raƙumi ya sha ado, Isa ya jawo har gaba Ansar ya ce an goga raƙuminka za ka hawa ai tsere. Ba shirin Ansar ya miƙe tsaye ya kai duba ga raƙumin. Ya ga yadda yake buɗe baki kumfa na zuba. Ba ko shakka wannan fitinannen raƙumi ne. Zai iya yin loma ɗaya da shi. Yadda ya ja da baya, ana ce ta ɓoye dariya ta, ba ita kaɗai ba, mutanen da ke wajen sai da suka sa dariya. Isaac ne ce haba ango, sai ka ce ba namiji ba, kawo ba abin da zai maka. Girgiza kai yayi cikin rawar murya ya ce ba zan iya ba. Loki ki musu bayani da harshen da za su gane. Ina hawa wannan abun sai dai a sauke gawata. Ana ce ta toshe baki tana dariya. Da ƙarfin tsiya aka ɗau Ansar, aka ɗora shi a kan raƙumi, sai ihu yake kamar wanda aka soka mishi ƙaya. Isa ya hau gaba yana riƙe da igiya ya ce ka riƙe ni da kyau. Raƙumi na miƙewa sa da kankame Isa ta mau. Ansar bai ƙara shiga firgici ba sai da ya ga tarin mazaje a kan raƙuma sun bi layi, alƙalin tsere yana harba bindigar toka. Tsoro ne ya kama raƙuman suka kwasa da gudun bala'i suka nausa cikin sahara. Tun Ansar na iyo har ya dawo kalmar shahada, ya rintse idanuwan shi gam. Yawan da ya ji ya karaɗe wajen har yana jiyo muryar Isa da Abdullahi ya sa ya buɗe ido. Ya ga dan ya ga abin da suke wa ihu. Sai lokacin ya gano dalilin ihun nasu, raƙumi Isa ne ya zo na ɗaya. Muryar shi na rawa ya ce kama na Abdullah na sauka akan wannan bala'in tun kafin numfashi na ya ƙarasa fita. Sai da Abdullah ya kwashe da dariya ya riƙo hannun shi ya sauka, sai sauke numfashi yake. Abdullah na riƙe da hannun shi har zuwa rumfar da Anar take zaune, daga nan aka shiga raba abinci da kuma wannan shayin nasa na buzaye. A nan kan Ansar gwani ne, nan ya sha kusan kofi uku. Domin kuwa ko ɗacinsa baya ji saboda ya saba sha gurin Abba. A nan ce ta matsa kusa da shi cikin tsokana ta ce yanzu ka tuna da shayin. Yanzu ka tuna da shayin Abba kenan, kamar ba kai ne matsoracin da ka gama ihu yanzu ba. Murmushi ya ce ki yi abinki yarinya, ni ma zan rama ne. Nan garin ku ne, fadar ku ce, dole ki min haka. Sai da duhun dare ya yi sannan aka tashi aka koma cikin gari. Yau ma kamar daren jiya su Ansar kasa bacci suka sai suka fara hirar su kawai. Abba ne ya leko ya kira Ansar suka keɓe a waje. Ya ce insha Allah gobe tun da sassafe za ku wuce, shi yasa na zaɓi wannan lokacin domin na baka amanar Anal. Muhammadu, a yanzu Anal ba ta da kowa a Najeriya daga Allah sai kai. Allah ne gatanta, kai ne gatanta. Na san ka da gaskiya da riƙon amana, wannan yasa yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ba na fargabar danƙa maka amanar 'yata. Muhammadu, ka yi haƙuri domin shi zaman aure ɗan haƙuri ne, musamman wannan da aka yi ba da yawun iyayenka ba. Duk da na san wanda ya tsaya maka har na auren maka da 'yata mai faɗa ne mahaifinka ya ji, amma hakan ba zai sa na kasa nanata maka ka riƙe amanar Anal ba. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba, Allah ya baka ikon riƙe amana. Amanar da na baka, domin amana aba ce mai matuƙar wahala. Ansar ne ya gyara zama ce insha Allah abu ne maka alkawarin tsakanina da mahalicci na. Zan riƙe amanar da ka bani. Zan kula da Anal, ba zan bar ta ce kukan rashin ku a kusa da ita ba. Zan zame mata uwa uba danginta, sannan na zama miji na gari a gare ta. Abba ne ya ciro wata bakar leda daga aljihun shi ya miƙa wa Ansar. Ga wannan ba yawa Muhammadu, in kuka je Najeriya ka siya wa Anal kayan ɗaki na daidai da talaka. Girgiza kai Ansar ya ce haba Abba, ko da a ce ba na aure Anal ba, Matsayinka a wurina ya ci a ce ne mata kayan ɗaki. Ka bar kuɗinka, duk wani abu da take buƙata ni zan mata. Abu ne ce na san za ka yi fiye da haka, amma wannan haƙƙinta ne. Ni yadda Ansar ya sauƙin karɓa kuɗin, sai da Abu ya rinjaye shi ya karɓa. Hamdala Abu ya shiga kwararawa Ansar, shi kuma sai godiya yake yi. Ne ya taka musu birki ta hanyar cewa, ka daina gode mini. Ni ya dace na gode maka domin ka yi min alkhairin da har na mutu ba zan manta da shi ba. Murmushi ya ce, tashi ka je ka kwanta Muhammadu, gudun kada a makara wajen tashi domin sammako za ku yi. Miƙewa ya jikin shi a mace ya nufi bukkansu. Ba kwanciyar suka yi ba, sabuwar hira suka dasa. Tun da sassafe suka haɗa kayansu, a nan kaɗai suke jira a fito da ita. Iyayenta sun sa ta a gaba su ne mata nasiha, sai faman kuka take. Daga ƙarshe Adama da ta hannunta zuwa ƙofar gida inda sa'an ke jiranta. Da sauri Salima da ke jingine jikin mota ta riko ta sa ta cikin mota. Ita da Ansar suka saka ta a tsakiya. Abdallah na sit ɗin gaba, Isa kuma na mazaunin direba. Mota na tashi ana ta sake fashewa da kuka ta kifa kanta akan cinya. Salima ce ta dafa ta ce, ki yi haƙuri Anal, ki daina kuka, kukan farin ciki ya kamata ki yi. Kowace mace tana da burin ta riski kanta a cikin wannan matsayin da kika riski kanki, musamman ke da kika yi dace da wanda kike so yake son ki. Ta karasa magana hawaye suna ciko mata ido, ta kau da fuska da sauri gudun kada wani ya gano ta. Ita kaɗai ta san zafi da tuƙin da take ji a zuciyarta. Shikenan ta rasa Ansar. Rasawa kuwa ta abada. Hawan da take ƙoƙarin boyewa ne suka zubo akan kyakkyawar fuskar ta, sa gefen mayafi ta goge. Na abin da take yi, Abdullahi yana kallon ta ta madubi. Tausayinta ne ya kama ta. Shi yanda take jin zafin rabuwa da masoyinta, shi ma haka yake ji. Tun zuwan su garin ƙarfin hali kawai yake yi. Amma ta ciki na ciki, ba yanda zai yi, dole ya rungumi haƙuri. Sawun giwa ne ya take na raƙumi. Duk sanda yake yi wa Anal, Ansar ya fi shi santa, nesa ba kusa ba. Ansar ne ya matsa dab da Anal cikin tattausan lafazi ya ce, ki daina kukan nan Loki, ya isa haka. Sanin kanki ne a duniya ba abin da yake saurin ɗaga ma hankali irin kukanki. In har ba so yake ki jefa ni cikin wani hali ba, ki daure ki daina kukan nan. Kin ji? Ki taso ki goge hawayenki don Allah. Ya damu shi kai ta yi. Nan ya murmushi yana jan hancinta. Gabaki ɗayan su murmushi suka yi, sannan ta goge hawayen ta daina kuka, amma duk da haka tana shashsheka. Najeriya kuwa ko da suka shigo garin Kano ƙarfe 10:30 na dare. Salima ce ta kirawo Daɗi ta ce mishi sun iso. Ya ce a ba Ansar waya su yi magana. Miƙa wa Ansar wayar kai. Kana ji Ansar? I Daɗi. Yanzu dare ba zai yiwu ba mu je gidan Alhaji Bashir ba. Ku kawo a nan ta kwana a nan, in ya so gobe da safe mu je can gidan naku. Saboda ban yi wa mahaifinka magana ba. Bari ne sai kun iso sai mu ɗunguma gabaki ɗaya. A jiyar zuciya Ansar ya ce, shikenan Daɗi, ga mu nan zuwa. Ya kashe waya jikinsa a sanye ya miƙa wa Salima wayarta. Suna ƙarasawa suka tarar da shi a kamfan ɗin gidan, shi da Hajiya Maryam suna jiran su. A gaggauce ya yi magana da sa Ansar, Hajiya Maryam ta ja nan zuwa cikin gidan. Ansar kuma suka nufi gidan gonansu. Hajiya Maryam da kanta ta haɗa wa nan ruwan wanka wanda ya ji turaruka kala-kala. Bayan ta fito, Salima ta bata riga bacci sabuwa kal. Da yake ba yunwa suke ji ba, nan suka kwanciyar su. Ƙarfe 9 na washe gari Hajiya Maryam ta shirya nan cikin wani tsadaddan material ready made wanda ya sha stonework. Ɗinkin gown ne ya mata ɗasa jikinta. Gyara mata gashin kanta ta da mayuka masu kyau da tsada. Gashin a nan sai kyalli da ɗaukar ido yake. Salima ce ta mata light makeup wanda ya ƙara fito da ainihin kyanta. Hajiya Maryam ce ta yafa mata mayafi wanda ya daidai da gown ɗin jikinta, ta feshe ta da turarruka. Sannan suka nufi wajen yin breakfast. Ƙarfe 10 sa'ansar suka iso, wanda ya sha adon shadda sky blue. Kan shi ɗauke da hula, shi ma sai kamshi yake baza, ya fito a angonsa sak. Bayan sun gama gaisawa, Salima ce ta ja zuwa dining ta zuba masa abinci. Sai satar kallon Anal yake yi.
Suna haɗa ido sai ya mata murmushi. Daga nan Alhaji Ibrahim ya umarce su da tashi, domin ya yi waya da mahaifin nashi ya ce ga sunan zuwa. A wannan karan a nan motar Alhaji Ibrahim ta shiga tare da Hajiya Maryam da Salima. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.